أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar, na ganin yau 25 ko? To ba matsala, yau 18 ga watan 10 miladiya, hijiran miladiya shekara ta 2025. Muna nan a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na shekhin malamin nan Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda kamar da muka sha faɗa littafi ne a wanda ya keɓance game da abin da shafi ladubba na musulunci. Ƙari da wancan littafin shi na cikin Sahihul Bukhari wanda kira Kitabul Adab. Sai dai da yawa hadisai waɗanda suke a cikin wannan babu su a cikin Kitabul Adab nashi da yawa, ko dai saboda takaita a can, ko kuma saboda ƙila hadisan da ya kawo nan ba su cika sharuɗin da ya kamata su shiga cikin Sahihul Bukhari ba. Don haka malamai suke cewa bayan Sahihul Bukhari, a wannan Al'adabul Mufrad ana ganin shine littafi mai martaba ta biyu a cikin littafan Imamul Bukhari. Fatar Allah ya mana jagora. To karatunmu da ya gabata mai karatu a babi wanda ke magana akan husnul khuluq, kyakkyawan hali. Yau kuma da ikon Allah za mu karanta babi na gaba wanda mala ya kira da babu sakhawatin nafs. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce babu sakhawatin nafs. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن القعقاع عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الغنى عن كثرة الأرض ولكن الغنى غنى النفس. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya buɗe wannan babi da shi, babi wanda ya kira da babu sakhawatin nafs, wato babi mai nuna sauƙin kai. Sauƙin kai, mutum ya zama mai sauƙin kai, baya da wuyar sha'ani, ba ɗan buca ba ne kamar da suke cewa, ba mai rikici ba ne, kai ka yana da sauƙin kai inda ya kamata a yi sauƙin kai. Generally abin nan ana son sauƙin kai, amma ba mutum shi kuma ya zama haka nan ba, ya zama mai rauni. A'a, sauƙin kai ɗaya daga cikin sifa ce ta kyakkyawan hali. Mun gani mun gama babi wanda ke magana akan husnul khuluq, kyakkyawan hali. To wannan kamar wani branch ne na generally sabon hali, abin nan kyakkyawan hali. To za mu ga hadisan da za su zo a wannan. Hadisi na farko shine mai lamba ta 276, kuma wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin shi na adab ɗin ma, a cikin Sahihul Bukhari a Kitabul Adab.
Hadisi mai lamba ta 681. Wannan kenan. To wannan a hadisin har wa yau na shi Imam wannan na farko wanda Imam Bukhari ya fitar a wannan babi, Imam Muslim shi ma ya fitar da shi, Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi. Kun gani, dukkan su sun fitar da shi a cikin littafansu. To kuma hadisi ne ingantacce, tunda mun ji Imam Bukhari da Imam Muslim dukkan su sun hidda wannan hadisi a cikin sahih nasu. Haka za a ce hadisi ingantacce ne, ya zo a cikin sahihain, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. To Imam Bukhari yake cewa Yahya ibn Bukair ya ba mu labari, ɗaya daga cikin malaman da Imam Bukhari yake karɓo hadisi cikin da gare su, Yahya ibn Bukair. Shi kuma Yahya ibn Bukair yake cewa Al-Lais ya ba mu labari, shi kuma Lais ɗin nan daga Ajlan ibn Ajlan, daga Qaqa, shi kuma ibn Ajlan, daga Abi Saleh, Abi Saleh zuwa ga Sayyidina Abu Huraira, shine sahabin da ya rawaito wannan hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa annabi ya ce laisal gina an kasaratil ardi, wadata ba shine yawan asset ba, shine arad. Kun gane, wadata ba ita ce yawan kana da kaza ba, kana da gida kaza, kana da kaya, kana da mota kaza, kana da mi, shine al-arad, asset. Kun gane ko? Kayayyaki daban-daban. Sai dai walakin gina, annabi ya ce abin da ake ce ma wadata shine ginan nafs, wadatar zuci. Algina ginan nafs, wadata ita ce wadatar zuci. Komi mutum yake da shi duniya, idan Allah bai bashi wadatar zuci ba, a ko da yaushe zaka ga yana cikin talauci, talaucin zuciya. Amma idan mutum Allah ya bashi wadatar zuci, da ɗan ƙanƙanin abin da yake da shi zai wadata da shi, abin da yake buƙata, abin lalura, abin da ya rufa ma kanshi asiri. Amma wani sai kaga yana da dukiya, amma kullun kamar da Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin Alƙur'ani, innal insana khuliqa halu'a idza massahu alkhair, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhair manu'a illa almusalli. Haka ɗabi'ar ɗan take, yana da yawan anshi kawo, kun gane ko, da kwaɗayi da son abin duniya. In abin nan sharri ya same shi, sai ga kowa sai ya ji. Amma idan alkhairi ya same shi, da ribar da ya ce da abin da ya same mai, zaka ji baka jin kowa bai ji. Amma wani abu na samun shi, kowa sai ya ji duniya. Mun gane? To ba su haka, in alkhairi ya same ka, amma fi son ka bayyana shi fiye da sharri. Kun gane ko? To da yawa za ka samu mutane aka san haka suke yi, baka sanin ribar su da cin da nasarar su da yi da sauransu, sai dai faduwar su ko da yaushe cikin kuka. To don haka wannan shi ya nuna kenan cewa ana son mutum ya zama mai sauƙin hali, sannan ɗan abu kaɗan zai ishe shi, kuma kada ya zama mutum ya cika abin nan, me ake cewa, shakawa, ya cika koke akan al'amura. Fatar Allah ya azurta mu da wannan hali mai kyau. Sai mu je hadisi na gaba. Imam al-Bukhari yake cewa haddasana Sulaiman ibn Harb qala haddasana Hammad ibn Zaid wa Sulaiman ibn al-Mughira an Thabit an Anas qala khadamtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 10 sinin fama qala li uff qattu وما قال لي شيء لم أفعله ألا كنت فعلته ولا لشيء فعلته لما فعلته. Wannan hadisi mai lamba ta 277 a cikin Adabul Mufrad, wanda shi ma hadisi ne abin nan ingantacce, wanda Imam Bukhari ɗin still ya kawo shi cikin Sahihul Bukhari nashi a cikin Kitabul Adab, ya kawo shi a cikin Wasaya, Kitabul Wasaya. Imamu Muslim shi ma ya kawo shi a cikin Sahih nashi. Imamu Tirmizi shi ma ya kawo shi a cikin sunan wanda aka sani da Sunan Tirmizi, shi kuma a Kitabu Shama'il ya kawo shi, Shama'ilin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kakan hadisi ne ingantacce, don haka in hadisi ya inganta, abin da ya rage mana shine aiki da shi. Shi Imam Bukhari yake cewa Sulaiman ibn Harbin ya ba mu labari. Shi kuma Sulaiman ibn Harbin yake ce Hammad ibn Zaid, da kakwarin malamin nan, abin nan, a masani hadisi, wanda suka zo lokaci guda da ana ce musu Hammadain, Hammad ibn Salama da Hammad ibn Zaid, yake cewa ya ba mu labari. Shi kuma Hammad ibn Zaid yake cewa Sulaiman ibn al-Mughira ya ba mu labari. Sulaiman ibn al-Mughira hadisin nashi daga Sabit, shi kuma Sabit daga Anas, mai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, khadimin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mahaifiyar shi ta kawo shi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki. Me Saidina Anas yake cewa? Yace na wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10. Shekara 10 yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duka zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina kenan. Yace bai taba ce min uff ba. An ka ce uff ita ce kalma ta nuna damuwa ko irin zagi haka, kun gane ko? Duka suna cikin uff. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Wai an ka ce ko shi kaka ce musu tir ko wata magana ta nuna damuwa. To kun ga ba ko uwa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke mashi hidima, mai aikin gidan shi, ya ce bai taba gaya mishi dai, bai taba ji ba ga Annabi. Sannan ba wani aiki da ban yi ba ya zo yana min faɗa me yasa baka yi shi ba, ko wani aiki da na yi ya abin nan ya kama tsawata ta na cewa me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Mun ji wannan ko? Wannan malamai suka ce an sami wannan dacewar ta ɓangare biyu, da ɓangaren Annabi kan shi da ɓangaren Sayyidina Anas. Ɓangaren Annabi yana da kyakkyawan hali, baya son ya takura ma wanda suke ƙarƙashin shi. Bayan haka, cikin kyakkyawan hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana duba yanayi. Ko da aka kawo Sayyidina Anas ƙarami ne, kun gane ko? Ƙoƙarin ya kai yana kula da halin nashi na zaman shi ƙarami, yanzu yake tasowa, yanzu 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 abubuwa dai da dama. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi mashi abin nan mu'amala daidai a shekarun shi da daidai fahimtar shi. Mun gane? Sannan shi ma Sayyidina Anas aka ce ƙarami ne amma mai hankali irin na manya. Sai ya zama an samu dacewa, wafaqa shannun tabaka, faɗuwa ta zo daidai da zama. To don shi ne sai aka samu wannan yanayi da tafiyar shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta yi daidai. Kun gane ko jama'a? Ga dai kyakkyawan hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma yanayin shi ma Sayyidina Anas. To kun ji zaman da ya kasance tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ne za ka ga ko mata da miji, idan aka samu daidaito, kowa ya fahimci juna, sannan kowa ya kasance yana da hali na ƙwarai. Don wani lokaci ba fahimtar juna ba, kuma da hali. Bayan kun fahimci juna, sannan kuma akwai hali na kowa yana da halin ƙwarai, sai kaga an daɗe ba a samu abin nan ba. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Don haka bai ce mai uffin ba, bai ce taɓa ce mai tir ba, ba wani aiki da ya aikata ko ya ce mai don mi kai, ko wanda bai yi ba ya ce mai misa ba kai wannan ba. Kun gane ko? To wannan kenan. Kun ga wannan yana cikin dai kyakkyawa na hali na manzo sallallahu alaihi wasallam. In ba kyakkyawan hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk yadda mutum ya yi haƙuri sai mai gidan shi ya kai shi abin nan. Kun gane ko? Ehen. Shi ma mai gida duk yadda shi ya yi abin nan, ƙila duk kyakkyawan hali na mai aiki, shi ma mai gida sai ya kai shi, shi ma bil aks, shi ma duk kyakkyawan abin nan hali na mai gida sai shi kuma mai aiki ya kai shi. To amma dai ƙari, kun ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. To sai mu je hadisi abin nan na gaba. Malam ya ce wanda hadisi ne na mai lamba ta 278. حدثنا ابن أبي الأسود قال حدثنا عبد الملك بن عمرو قال حدثنا سحامة بن عبد الرحمن بن الأصم قال سمعت أنس بن مالك يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم رحيمة، وكان لا يأتيه أحد إلا وعده وأنجز له إن كان عنده، وأقيمت الصلاة وجاءه أعرابي فأخذ بثوبه فقال إنما بقي من حاجتي يسيرة وأخاف أن أنساها، فقام معه حتى فرغ من حاجته ثم أقبل فصلى. Wannan hadisi hadisi ne ko shi ingantacce. Imam Bukhari, Imam Albani ya kawo shi cikin littafin shi da ya kira Silsilatul Ahadisi Sahiha, wanda ya tara dandazon hadisai waɗanda suka inganta, ya tara su a littafi ɗaya, ya kira littafin da Silsilatul Ahadisi Sahiha, kamar da yana da Silsilatul Ahadis Ad-Da'ifa. Wannan hadisi mai lamba ta 2094 ya kawo shi, Imam Albani kenan. Imam Bukhari shi ma kan shi ya kawo shi a babul imam, wanda a babul imam ta'arada lahu haja qabla abwab salatul jama'a wal imama. Imam Bukhari ya kawo shi babin da ya kira babi mai magana akan limamin da wata buƙata ta gitta mashi. Kun gane ko? Ehen, a wajen sallah, sallar jama'a, to me zai yi? An ta da sallah ga wata buƙata ta taso. Kun gane? Ku dubi fiqh na Imam Bukhari. Ƙarshen wannan abin da ya faru, Imam Bukhari ya kafa babi. Shi ma Imam Muslim ya kawo shi a Kitabus Salah. Kun gane? A cikin littafin shi. Imam Abu Dawud ya kawo wannan hadisi, Imam Nasa'i ya kawo shi, Imam Tirmizi, Imam Ibn Majah ya kawo shi a qissat ta'khir ba'da al-iqama. Shi Imam Ibn Majah sai kawo shi ƙarƙashin babi mai magana jinkirta sallah bayan an riga an yi iqama. Kun gani? Ga Imam Bukhari ya kawo shi, liman ne an zo za a yi sallah sai buƙata ta taso, wani dalili ya taso. Shi kuma Imamu Ibn Majah ya kawo shi kissa jinkirin sallah bayan an tada iqama. Kun gani kowa yadda ya kalli abin da kuma ya saka babin. Wannan kenan, kuma duka kissa guda ce. To a wannan kenan. To mu je mu ga me hadisin yake karantarwa. Kai kan kaji hadisi ingantacce ne. To Imam Bukhari yake cewa Ibn Abil Aswad ya ba mu labari. Shi kuma Ibn Abil Aswad ya ce Abdulmalik ibn Amr ya ba mu labari. Shi wannan Abdulmalik ibn Amr ana yi mai laƙabi da Abu Amir Al-Aqadi, kuma siƙa ne amintacce, ya mutu shekara ta 200 bayan hijira. To shi wannan Abdulmalik ibn Amr yake cewa Sahama bin Abdurrahim al-Asam ya ba mu labari. An ce shi Sahama ɗin nan, Ibn Hibban ya kawo shi a cikin littafin shi fisika abin nan as-siqat, wanda abin nan malaman hadisi wa'anda ana karɓa hadisi wajen su, shi wannan al-Asam ɗin nan. To shi wannan Sahama bin Abdurrahman al-Asam yake cewa na ji Anas, kun ga shi ya rawaito shi daga Sayyidina Anas. Naji Anas khadimin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yake cewa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam rahima, Annabi fa yana da jinƙai. Mun gane? Kana bil mu'minina rahima wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi mai jinƙai ne. Wa kana la yatihi ahadun, ba wani wanda ke zo mai yana da buƙata illa wa adahu, in babu sai ya mashi alƙawli ya ce ka je ka dawo lokaci kaza, ya haƙuri. Kun ga kyakkyawan hali na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan zato wajen Allah. Kamar da sai wannan Sheikh Abubakar Gumi, Allah ji kanshi da rai, shi yana da wannan ɗabi'a, idan aka kawo mai buƙata babu zai ce kai haƙuri har insha Allah wani abu zai zo. Ce wani ya zo yana ba shi labarin cewa irin wahalar da ya kai da motar shi, ce ba ko mota ya roƙa ba, kaza kaza kaza. Sai ce to ya shiru. Aka fara karatu, can ana karatu sai wani bawan Allah ya kawo makullin mota ce ya ba malam. Sai malam yake cewa ina wannan wanda yake magana akan mota ce gashi, ya ce Allah ci sheka, ya ba shi makullin mota. Ko ina abubuwa da yawa haka. Je ina jin kissa ta wannan na Sheikh Abdulaziz bin Baz, abin ka je ka gano cewa har duniya ta tashi za a samu mutanen kirki. Duk wanda karanta ji labari na Abdulaziz bin Baz, wato za ka san wata ajiya ce Allah ya yi a wurin. Irin su ɗaiɗaiku ne a cikin jama'a, Ba a nan ba, a ko'ina, a ko'ina Allah ya sanya mashi kwarjini, Allah ya sa mashi gudun son duniya da kyakkyawan hali. Jiya kisa da na ji, ina ganin ga wannan nema ni je ke faɗa, Allah ji kanshi da rai, Idris, Sheikh Idris, Dr. Idris Abdulaziz, ke cewa wata rana ko wasu suna da'awa a Somalia, sai aka samu aka siya wani abu ya shiga kai ƙararsu, aka kai su kotu, aka yanke musu abin nan hukuncin kisa saboda zalunci, su huɗu, saboda inda suke babu ahli sunna, can inda suke shiga suna abin nan sun ishi wa'ancan suna da'awa ta sunna, sun gani za su kwashe musu mutane. Da duk inda ake da'awa ta sunna za ga da'awa ta bida abin nan za ta kwashe kayanta. Ja alhaq wa zahaqa al-batil. Da suka ga lalle za abin zai ci da'awarsu, sai suka yi musu, suka lafaka musu wasu sharri. Ana gobe ana jiran kotu ta yanke abin, gobe za a zartar da hukunci a kashe su. Wancan su yan uwansu ɗalibai da suke a nan Saudiya suka je suka faɗa ma Bin Baz, suka ce mashi a cikin dare, ce gobe safiya na yi za a kashe su. A lokacin babu ma wannan waya ta salula, landline ne. Ɗauki waya buga ma Abdallah, mun gane ku, wanda ya gaji Fahad, sai ya buga mashi. Yana buga sai su mutane suka ɗauka, sai aka ce ina abin nan Khadimul Haram, ya ce aka ce mashi ai bacci, ce a tada shi, tada shi. To kan ga darajar shi da yake da ita ta abin nan da Allah ya bashi sosai ko an ka tada sarki. Duba ko irin ka buga ma sarki a wannan late hours, sannan na biyu a ce yana bacci ka ce a tada shi, irin sarakunan ƙasar Larabawa ko irin wannan namu sarakuna kake gani. Sannan ana abin da ya ce mai gashi ɗalibai na a Somaliya gobe gobe za a kashe su, abin nan shugaban ƙasar su wani. Kai tsaye Abdallah ya ɗauki waya ya buga ma kowa da wanda ya san darajar shi, ya buga mashi ya ce an ce kana ta kashe mutane abin nan, zan ce gobe ma za ka kashe abin nan, dan ya yi ta kashe mutane aka ce ba wasa. To ka kumanta Somaliya zambejo waɗanda suke taimaka musu Saudiya abincinsu ne, saboda suna cikin talauci, suna cikin waɗanda ɗaiɗaikun ƙasashe kusan guda uku, guda tana Asia, wanda a duk shekara an ka yi abin nan na talauci na duniya suna ciki. Su Somaliya saboda daɗewa da suka yi cikin yaƙi, to kuma babu wanda mejo wanda ke taimaka musu irin Saudiya. Ina jin haka jikin shakka rawa ya ce na ce ai an bar wannan magana. To kaga wannan abin da ya kawo mu ga wannan magana na mutum ya zama mai rahama, mai jin kai, mai kula da al'amarin mutane. Duk wanda ya abin da shugabanni ne ko wani mai kuɗi ne ko mutane su ga kana kusanci da kana ciwon su ciwon ka ne, to lalle za ka ga mutum ya samu wata daraja da wata ɗaukaka a cikin al'umma. Ka dai duba yadda ya yi abin nan, bai ce to ai tun sarki ni dai na yi nawa, amma sai da ya matsa gaba ya ce a tada shi, saboda idan aka ce sai gobe komai na ya faruwa. Eh, ana iya samu ko abin nan nasu, musamman ga yanayi na canza lokaci ba ɗaya ba. To wannan kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Sayyidina Anas dan Malik yake cewa Annabi ya kasance mai jinƙai. Duk wanda ya zo mashi ko in ya ba shi zai mashi alƙawali in babu, wa an jaza lahu, sannan ya cika alƙawalin. Ba wai kawai alƙawalin mu na da yawa daga cikin mutane ba, idan mutum ya alƙawari bai cikawa, to in yayi zai zartar da alƙawari. To wata rana ana haka wa qimatu sala, sai aka tada sallah, aka yi kama. A ruwaya Imamu Muslim ya ce sallah isha'i ce, da isha'i ne. Mun gane ana haka sai ga wani a Arabi, musan Arabi gon balarabin ƙauye shine duk an kai magana za ka gani, saboda suna kaushin hali ba ƙauye, musamman ba ƙauye na daji, a ko'ina za ka ga cewa shina da wata ɗabi'a, musamman su Abin da wasu ke cewa irin da ma kiwo da suke yi na abin nan, sai ya sa mutum wasu ɗabi'u na wannan dabbobin ya ɗauke su. Ehen, kun gane, duk da cewa suna koyar da kai haƙuri, amma dai za ka ga yanzu ba ka ganin uwanmu masu kiwo irin Fulani, za ka gani irin da suke, kun gane? Duk mai kiwo za ka ga wasu ɗabi'u saboda babu karatu, babu mi da sauransu. Kun gane, ba a yi karatu na Allah ba, a yi na boko ba, kuma kullum cikin daji ake. To sai ga baƙauyen Balarabe yana zuwa, annabi ya haka ya shiga, fa akhadha bi sawbi, sai ya ja abin nan zana annabi. Kun gane? Faƙali sai ya ce inna ma baqiya min hajati yasira, ina da wata buƙata ƴar kaɗanci. Yake ce ma annabi ya saurare shi, za a tada sallah da bai ma iya bari har a gama sallah, kuma sallar isha'i duk awa nawa. Wa akhafu an ansaha, kuma dalili ina gudun kayan a gama sallah na manta ta. Aga aiko bata zama wata buƙata, tunda in dai haka na iya manta ta an gama sallah. Kun gane ko? Ba wata buƙata ce ta, kun gane ko? Kun san mutane wannan da ɗabi'a in dai yanzu sai an saurare shi, ko ana magana in dai bai haɗi ba to bai saurara mu kowa. Kuna ji ko? Hadisi yana shiga babubuka daban-daban. Kun ga dai zai shiga babi na sauƙin kai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zai shiga babi na kula da yanayin mutane, kowa da yadda yake kai mai mu'amala yadda yake fahimta. Da yanzu wani in baka mai mu'amala da abin nan ba, shi a gare shi ka gama mutane baka girma mutane. Kun gani? Ehen. Yanzu Mama Ali, abokin ku na jiya, wannan mai abin ga, kaga maganar da ya faɗa jiya mai nauyi ce, ko ba haka ba? Amma haka ne nace mashi kai yanzu tunda ne mu dai mai namu malamai, inda kake magana ba mu isa, don haka na ba mun baka sako ka je ka be. Ya ce wala bai ji, bai ji. Ka gani ko? Kaga ya kawo magana babba, amma da aka mai sama ita ko shi ya je da take ga jikin shi, ga kanshi, ko ba haka ba? To kuma shi in baka yi mashi haka nan ba, baka kyautata mai ba, kai ma mugu kake, kai ma baka da abin nan, ka gane ko? Amma in ka saurare shi alƙalla kaɗan ana ba shi abin nan, kuma wannan shi zai sa ana rage mashi. To kaga wannan duka yana daga cikin abubuwan da kula da kowa halin shi da zaka yi mai mu'amala ta nan in kana sauraron mutum ta haka zaka iya shigowa kuma kai mai gyara. Amma in baka sauraron mutum baka ma iya mai gyaran da zai ɗauka. To wannan babu yana iya shiga cikin wannan. Kun gani, ba ƙauye mina ne, ɗan birni wanda yake jin wayayye ne shi yana jin abin nan, shi ma kai mai mu'amala da ya kamata. Har wa yau a fiƙihance muna iya ɗaukar ashe ana iya iƙama a ɗan jinkirta. Kun gane ko jama'a ko? A jinkirta saboda wani ɗan uzuri, ba wanda ce lalle ana iƙaman nan lalle dole dole ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, wa qad qama salat, Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah. Ana next abin da dole dole sai an yi iƙama. In wani abu ya zo wanda ba abin nan makawa ana iya yi kuma a ci gaba ba sai an canza iƙama ba. Amma idan ya yi tsawo to wannan za a canza iƙama. Kuka ce tsawo irin cin abinci da wani abu wanda zai ja lokaci, to wannan kan za a abin nan za a canza abin nan. Ba a faɗi daidai ba, amma malamai sun yi ƙoƙarin nuna cewa abin da ake iya ce ma tsawo a cikin wannan. Kun gane ko jama'a ko? To kai kan in malamai za su tsaya su hidda darussa su yi istinbaɗi, kun gane ko, za ka ga abubuwa da yawa sun zo wanda za su iya fitowa ƙarƙashin wannan hadisi na sauƙin kai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Kana son call.
Eh?
An tada call.
Kace me? Ban ji abin da kace ba.
Important, kaga important call.
Eh, a'a, shi ka important call ya danganta. Ehen, akwai important call wanda zai iya zama ƙila ceton rai ne. Ka gane? Ehen, amma irin da wasu suke yi, kana ji ana sallah, wani ana sallah fa yana cikin sahu yana abin nan. Shi wancan bai iya ce mashi shi ya haƙuri a gama sallah ko an yi iƙama. Kun gani ko? Don haka ba ban so in buɗe ƙofar nan ta important call. Kun gane ko jama'a ko? Kai dai kai generally mutum tsakanin shi da Allah. Kuma wannan abin da aka yi, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da cewa ya san a Arabi ne amma ya saurare shi. To yana yiwuwa tun da ya ga yayi haka shi ma Annabi ya tunanin akwai abin da in abba shigo shigo nan.
Zai iya tunanin cewa in ba a saurare shi ba kila wani abu yana iya saraya, wani haƙƙi yana iya saraya. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, mutum ya zo ya rugo da gudu ba cikin ma ya zo ya interrupting. Yana yawa matar shi ce a can hannu ga Allah, yana neman a ara mashi mota, direba abin nan. Ai kaga direba ya ɗauki matar shi a kai ta asibiti. Kaga a wannan in ya kama ko barin sallah kana yi, haka ne? Ka bar sallah ka a ta a ceci rayuwarta. Mun gani? Kwanan baya wani ba Allah nan Kadukuci, da an ka yi irin wannan sakacin da an haɗu da ƙarewar kwana, ta zo abin nan a haka haka a ce a bari kaza, a bari kaza, sai ta zo ta mutu. Haka wani babban mutum da aka zo matar shi ya faɗi bai da lafiya, an ka ta tsaya jiran wani a kawo wani ambulance da mi da sauransu. Wannan ba magana ce ta VIP ba. Kawai abin da ya samu available, ko ɗan Uber ne a yi Uber a yi maza a ceci rayuwar shi. Amma ki buga ma wani, a buga ma wani a zo a ɗauke shi cikin wata VIP, ba magana VIP yanzu aka yi, magana ceton rayuwar shi ko taxi ce. Kun ga shi wannan da an zo ba maganar mota, in mota bata samu ba kai ko cikin keke napep a ɗauke ta a tafi. Mutane lokaci wannan fiƙihu na sanin me ya kamata yanzu suna kuskure wajen shi, wajen abin nan. In ceto, in abu ya haɗu da ceton rayuwa da wani abin nan, ba a kula da cewa ko waye ko ina ta samu. Yanzu kamar wuta ce ta kama, mun gane mutum wuta ta kama a gida, kai kan ba da duk aka samu fito da shi ba, ƙila wani ma ɗan wiwi za a samu mai maje ƙarfi ya goyo Alhaji ya hito da shi da gudu. Yanzu in wani ɗan wiwi ya zo ya goyo shi a abin nan, shi gashi jiki ya mashi, zai ce bai hau? Dole ya hau. To don haka ba magana VIP ba ce. To don haka ya kamata mutane su riƙa kula da kowane hali da yadda ya yi warantin. Mun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. To sai hadisi na gaba wanda hadisi ne na 279 a wannan littafin. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Qabisa qala haddathana Sufyan an ibn al-Munkadir an Jabir qala ma su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shay'an faqala la. Wannan hadisi ne gangariya ingantacce wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi hadisi mai lamba ta 56, wanda kuma sauran tsuma malamai na hadisi sun fitar da wannan hadisi, kamar shi Imam al-Bukhari kan shi ba nan ba a cikin kitabu al-Adab nashi wanda yake cikin Sahih al-Bukhari ya kawo wannan. Shi Imam Muslim a cikin Kitabul Fada'il ya kawo shi, Imam Tirmizi ya kawo shi cikin Kitabul Shama'il, Abu Awana shi ma fitar da shi a cikin littafin shi Sahih nashi, da Ibn Hibban ya hidda shi a cikin Sahih nashi, Imam Darimi ya fitar da shi shi ma a cikin abin nan littafin shi na Sunan Darimi. To yake cewa shi Imam Bukhari yake cewa Qabisa ya ba mu labari, shi kuma Qabisa yake cewa Sufyanu ya ba mu labari. Kun sa akwai Sufyanu Thauri, akwai Sufyanu Uyayna, amma dai wannan ana nufin Imam Sufyanu Thauri ake nufi. Shi kuma Sufyanu Thauri daga malamin shi Ibn al-Munkadir, shi kuma Ibn al-Munkadir daga Jabir dan Abdullah yake cewa ba a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu tambaye shi ba faqala la, ya ce a'a. Kun gane ko? In dai buƙata ce ta abin nan zai sanya da yayi ya biya maka buƙata. Duk da cewa abin da zai wahal da shi lalle Annabi zai yi magana, kamar da muka gani can wanda suka zo Annabi ya yi sponsoring ɗinsu su je yaƙi, ya ce la ajidu ma ahmilukum alaihi tawallaw wa qulubuhum fi ainihum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun, suka koma suna kuka. Don haka kada ka wahal da kanka, amma dai in yana cikin within capacity ɗinka, ko da babu shi yanzu, ka san yadda zaka yi ƙoƙari ka saman ma mutum wannan abu ka fitar da shi a cikin wannan lalura ɗin. Kun gane ko? To wannan kenan hali na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sai mu je hadisi na gaba ko?
A cikin har wa yau a cikin wannan babi na wanda kuma shine nake ji hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. حدثنا فروة بن أبي المغراء قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة قال أخبرني القاسم بن محمد عن عبد الله بن الزبير قال ما رأيت امرأتين أجود من عائشة وأسماء وجودهما مختلف، أما عائشة فكانت تجمع الشيء إلى الشيء حتى إذا كان اجتمع عندها قسمت، وأما أسماء فكانت لا تمسك شيئا لغد. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imamu Zahabi ya kawo shi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, mujalladi na 2, shafi na 292. Kuma da yawa a cikin malaman hadisi sun kawo wannan hadisin. Kun gane ko jama'a ko? To me wannan hadisi yake cewa? A Farwa bin Abil Magra, Imam Bukhari yake cewa ya ba mu labari. Shi kuma Farwa bin Abil Magra yake cewa Ali ibn Mushir ya ba mu labari. Shi wannan Ali ibn Mushir sunan shi Abul Hasan al-Hafiz, Hafiz ne kuma saduq ne, siƙa ne, ana karɓa hadisin shi. Kuma malami ne na hadisi, at the same time malami ne na fiqihu. An shugabantar da shi akan abin nan alƙalancin Armenia. Mun gane ko? Saboda bai son alƙalancin, saboda yana da wuya gare shi, ya da cewa gaskiya bai jin daɗi. Mun gane ko? To almuhim dai malami ne shi wannan Ali ɗin. Shi kuma Ali ɗin daga Hisham ibn Urwa. Shi kuma Hisham ibn Urwa yake cewa Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar Siddiq ya ba mu labari. Kun gane ko jama'a ko? Ya ba su labari game da wannan. To wannan Qasim bin Muhammad jikan Sayyidina, na'am, canza, jikan Sayyidina Abubakar ne. Kun gane ko jama'a? Shi Alƙasim ɗin nan dan Muhammad ne, Muhammad dan uwan Sayyidatina Aisha ne. Kuma Qasim ɗin nan malami ne dan ya tashi a ɗakin Sayyidatina Aisha. Kun gane? Gwaggon shi, gwaggo ce ko ya dikko? Gwaggo ko? Ƙauna ba abin nan baban shi. Kun gane ko? Muhammad. To ya tashi ɗakinta, kuma an nuna cewa mai Allah ya azurta Qasim wannan jikan Sayyidina Abubakar da ilimi. Na farko dai siƙa ne wajen malaman hadisi, siƙa ne, tabi'i ne. Ga ilimi, ga fiƙihu, ga gudun duniya. Mun gane? Ai ba mamaki ya tashi ɗakin Sayyidatina Aisha. Abu Zina da yake cewa ni dai ban ido na ban taɓa ganin wanda ya kai shi sanin sunna ba da ƙwaƙwalwa. Ga sanin sunna annabi, kiyaye sunna annabi, sannan Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa mai kaifin ƙwaƙwalwa, abin da ya sani bai mantawa. Ibn Ishaq yake cewa na ga ya ce ya ga shi wannan Qasim yana sallah, sai wani balarabi ya zo a Arabi, ko shi wannan Arabi ne ba kawai, sai tambayi shi wannan Qasim bin Muhammad, shin da kai da Salim wa ya fi ilimi? Ga Salim ko shi tabi'i ne mai ilimi. Kun gane ko? Salim bin Abdullahi bin Umar, dan na Abdullahi bin Umar yake tambaya ce wai wa ya fi karatu da shi da shi. Mutum za a tambaya. Sai shi Qasim bin Muhammad ya ce subhanallah. Maimakon da ya ce subhanallah shi ban magana haka nan, ya sake karagawa sai ce mai kaga ga Salim ce Allah ka je ka tambaye shi. Kun gane? Dan saboda ga haƙiƙani shi Alƙasim ɗin ya fi ilimi, baya son ya haɗa mashi ya tsarkake kanshi, bai kamata ba, falatu zaku anfusakum. Bai son ya irin abin da wasu suke yi na tawadu'u, su ce ha wallahi, sai gani mutum har yana rantsewa, ya san kuma ba haka ba ne, amma saboda tawadu'u sai ya manta, sai ya rantse ya ce kaza wanda ba haka ba ne, a wallahi wani ya fi ni kaza. Kun gane? To Ko da mutum ya yi tawali'u kada shi ƙarya. Gane? Kai Ibn Sirin aka ce abinda ma ya kawo mutane wasiya, idan kuka zo Makka ku duba yadda duk abinda Qasim bin Muhammad ya yi to shine fi zama kusa ga sunna, saboda yana kiyaye sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gane? Kuma bai da yawan surutu. Ya mutu shekara ta 106, yana ɗan shekara 70. Kun ga Allah ya raya shi rayuwa mai tsawon gaske. Kun gane ko? To me yake faɗa yake son ya gaya mana shi a wannan hadisi? Yake cewa shi wannan Urwa ya ce da Qasim ya ba mu labari, shi bin Muhammad, shi kuma Qasim bin daga Abdullahi bin Zubair kala ya ce, shi kun gani daga Abdullahi bin Zubair ya to ko ba haka ba, ba ma ga sai da Aisha ba, kala ya ce ma ra'aitu imra'ataini, ban taɓa ganin mata biyu ba. Shi Abdullahi bin Zubair, kun gane? Dan Asma'u kenan. Kun ga da Abdullahi bin Zubair da Qasim ɗin nan dukkan su ƴan uwa ne, dan wa da cousins ne. Qasim dan Muhammad ne, dan Muhammad dan Sayyidina Abubakar. Abdullahi bin Zubair dan Asma'u ne, yayar Aisha. Kun ga da Abdullahi ibn Zubair da Qasim dukkan su cousins ne, dukkan su jikokin Sayyidina Abubakar ne. To shi ya bashi labari yake cewa, ya ce ban taɓa ganin mata biyu ba wanda suka kai waton mutuncinsu da kyautarsu, shine ajwada min Aisha, ya ce ita ce Aisha da Asma. Kun gane ko? Aisha gwaggon shi, ƙanwa uwar shi, da kuma Asma'u mamashi. Ya ce shi bai taɓa gani ba. Ya ce sai dai kowace kyautarta daban, ta bambanta da juna. Ya ce Aisha, ita Aisha in ta samu abu za ta aje da wannan ta abin nan sai ta haɗa ta baka da yawa. Kun ga kila ka ja jari ko kami. Ita kuma Asma'u yadda take, ita ba ta ma yadda abu ya taru wajenta, don tana ganin koyaushe tana iya mutuwa. Don haka da abu ya zo za ta samu wake da buƙata da shi ta bashi. Wannan tarawa take yi ta baka in bulk. Wannan ita ko ba ta ma ajewa, abin da ya samu kawai ta abin nan, ta aje buƙatar ta saura ta kyauta shi. Kun gane ko? Wa amma Asma'u fa kana la tumsiku shay'an lagadan, ba ta aje wani abu zuwa gobe. To don haka kun ga wannan shaida ce, wala yunabbi'uka mislu khabir. Kun gane ko? Ba wanda zai baka labari irin dan gida. Kun gane? To yanzu shi wannan Abdullahi ibn Zubair wanda duk ya san shi, ya san su kuma ya san halin su, wannan dai mahaifiyar shi ce, wannan kuma gwaggon shi ce. Don haka ya faɗi irin kyautar da Allah ya ba su, sannan kuma da me, da kuma kowace irin yadda take nata da falsafa ɗin kyautar ta take. Wannan kenan. Allah ya sa abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure Allah shahi cikin zukata ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.